Na ya tabbata cikin hadisin Abu Huraira, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi menene abin da yafi saurin kai mutane aljanna, kuma me yafi yawan kai mutane wuta? Sai ce abin da yafi yawan kai mutane aljanna tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u. Tsoron Allah shine ka kiyaye haƙƙin Allah, kyawawan ɗabi'u shine ka kiyaye mu'amala da mutane. Duk yadda ka kiyaye haƙƙin Allah na ibada da addini, idan kai ba mutumin kirki ba ne a wurin mutane, yana iya kawo maka cikas akan shiga aljanna. Sannan mutumin da yake tsoron Allah a zuciya, tsoron Allahnsa ya bayyana a gaɓoɓinsa, kuma yake kyawawan ɗabi'u ga mutane, yana da sauƙin samun rahama a wurin Allah sama da mutumin da bai kai haka ba, ko da ibadarsa ta fi ta wannan. Mafi yawan mutane kyawawan ɗabi'unsu za su kai su aljanna sama da waɗanda ibadarsu zalla za ta kai su aljanna. Shi yasa ba daidai ba ne mutum ka ji ya ce ni ba ruwana da abin da mutane za su ce, ni ba ruwana, kawai ni kaina na sani, in yi abu in Allah ya san na yi. A ba haka Allah yake so ba. Allah ya sani, amma sanin Allah daban, sanin mutane daban. Shi sanin Allah ya sani ko a ɓoye ko baka faɗa ba, amma mutane sai ka yi a bayyane za su gane. Wannan yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raba tsakanin addinin mutum da ɗabi'unsa. Wanda ya zo neman aure a wurin ku kuma kun yarda da addininsa, sai ya ce da ɗabi'unsa. Ashe ana iya samun mai addini amma bai da ɗabi'u. Idan kana da kula da sallah, kana ma riga ladan buɗe ƙofar masallaci ko zaka jira shi, sannan an gama sai an roƙe ka ka fita, sannan zaka yi tilawa kullum, zaka yi sauka kullum, bakinka da azumi, wayannan duka ibada ce da ta shafe ka kai. To kana iya zuwa neman aure amma baka cika qualities inda za a baka ba idan baka da kyawawan ɗabi'u. Mafi jigon kyawawan ɗabi'u kuma su ne haƙuri, gaskiya, amana, alkawari. Idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwan guda huɗu, to ya cika jigon kyawawan ɗabi'u. Haƙuri, domin duk wanda yake da haƙuri ba zai iya cutar da kowa ba, don idan kana da haƙuri za ka kame, ba za ka cutar da kowa ba. Sannan in kana da haƙuri, kai kuma za a cutar da kai, ka haƙura. Abu na biyu shine gaskiya. Duk wanda yake da gaskiya, to gaskiyarsa za ta shafi maganarsa, za ta shafi aikinsa, za ta shafi abin da ya ƙudurta a zuciyarsa. Shi yasa Allah ya ce ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sai kuma amana. Ana iya samun mutum mai gaskiya amma bai da amana. Zai faɗi gaskiya in ya zo magana, amma in aka bashi kuma zai taɓa. To duk wanda yake da amana, wannan ya cika ɗabi'un da zai iya sa a bashi yar wani amana kuma a sallame shi, sannan ba zai zo daga baya kuma ya faɗi abin da ba daidai ba, saboda yana da gaskiya, sannan kuma yana da alkawari. Waɗannan idan mutum ya same su, to ya cika manya-manyan jigon kyawawan ɗabi'u. Sai kuma a samu sauran su biyo baya. Don haka idan aka zo binciken mutum kafin a bashi mata, ba tambaya ake sau nawa yake zuwa sallah, sau nawa yake a bayan an gama tambayar wannan, sai kuma a ce yaya abokansa, a bincika yaya kuke da wani, yaya danginsa, yaya mu'amalarsa da iyayensa. Wannan ai duka cikin mu'amala ake ganewa. Ya mu'amalarsa da 'yan ƙanana waɗanda ya fi su, yana nuna fin ƙarfi da mugunta? Ya mu'amalarsa cikin sa'o'insa? Ya mu'amalarsa da waɗanda suka girme shi, akwai girmamawa, akwai ƙasƙantar da kai? To wannan shi yake nuna darajar mutum a wajen kyawawan ɗabi'unsa. Don haka nasiha ce gare mu duka, mu kyautata halayenmu, za mu yi babban jarin da zai sa za ka samu shaida a wurin Allah kuma ka samu shaida a wurin mutane. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani ya mutu, an zo za a wuce da shi, sai ya ce shaidar da mutane suka bayar akan shi mutumin kirki ne ya sa ya samu aljanna. Ai ba sun ce ya cika sallah ba ne, ba sun ce ya fi kowa azumi ba ne, sun ce mutumin kirki ne. Wani kuma ya ce zai je wuta saboda shaidar mutane a kansa mummuna ce. Wata mace aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wata mace nan tana da kirki, tana da kirki ga makotanta, tana da mutunci, kuma kowa yana son alasan barka da ita, amma ba ta da ƙoƙari wajen ibada da yawa, akwai farilla amma ba nafiloli, ba wace ce ba wace ce, amma dai akwai kyawun ɗabi'u. Manzo Allah ce hiya fil janna, yar aljanna ce. Aka ce ga wata kuma akwai azumi, akwai sallah, akwai yawan istighfari da salati Annabi, amma matsalar ta ita ce amma tana cutar da makotanta. Ba makocin da ya wuce kamar kishiyarki, saboda ita ce asalin makociyar da kuka haɗa ginin gida a tare, kuka haɗa miji tare, kuka haɗa ‘'ya'ya tare, kuka haɗa jinin da ya bada ‘'ya'yanta shi ya bada jinin shi ya bada ‘'ya'yanki. Don haka dole akwai alaƙa tsakaninki da ita. Idan ba kya da kirki da mutunci ga kishiyarki, to kina cikin irin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya finnar, ‘yar wuta ce. Kuma in an je lahira, idan za a tara mutane a tambaye su ya halin wane yake, idan kina da kishiya, wanda za a fara tambaya a duniya bayan an tambayi mijinki ai sai kishiyarki. Ke kun za aka tambayi kishiyarki, kafin ta ce kina da kirki, sai kirkin yayi yawa. Wallahi kishiya ta ce kina da kirki, kirkin da zai sa ki samu shiga aljanna, to alal akalli dai ki samu average inda za ta ce ba ta cutar da ni. Don haka ya ƴan uwa, idan muna so mu zama mutane masu kyawawan ɗabi'u, mu haɗa wani abin da Allah ya faɗa Alƙur'ani, ya ce wal kadhimin al ghaiza Wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Waɗannan malamai suka ce su ne kamar jigon abin da zai sa a ce mutum na kirki ne. In kana da wannan a cikin mutane, to ka zama mutumin kirki. Abubuwa uku ne kaɗai qualities. Wal kadhimin al ghaiza, ka riƙa haɗiye fushi da ɓacin rai. Abin da yake nufi shine kada don an ɓata maka rai ko kai ranka ya ɓaci, ba wani ne maka ba, ka huce akan wani. Sannan kada ɓacin rai ya sa ka rinka reaction wanda zai iya kawo mummunan sakamako. Wannan shine kazmul ghaiz, mutum ya haɗiye fushi. Ka yi mun mummuna amma in daure ni ban maka mummuna ba. Ina fata ana fahimta. Wannan shine matakin farko a kirki. Idan haka kake ga mutane, to ka taka matakin farko, shine kar ka cutar da kowa ko da ranka ya ɓaci, kuma ko da an maka laifi kai kar ka cutar. Ba laifi ba ne idan an maka karama, amma laifi ne idan ka zo ramawa ka yi sama da abin da aka maka. Galibin mutane kuma garin neman ramawa sukan wuce iya abin da aka musu, shi yasa gara ka haƙura kar ka rama. Wannan kazmul ghaizin kuma ka fara gwada shi, ka kwatanta tun daga kan 'ya'yan cikinka, ballantana wani na nesa, tun daga kan matarka, tun daga kan waɗanda suke ƙarƙashinka. Yanzu duk wanda idan ɗansa ya masa laifi, ɓacin ran zai sa ya daki ɗan, to bai ci wannan ayar ba. Bari ku gane fiƙihun da yake ciki. Idan yaro ya yi maka laifi, sai fushin da kai ne ya sa za ka dake shi, to baka cika abin da ke cikin wannan ayar ba. Na faɗi akan ɗa ne, ballantana wani. Ɗanka ai naka ne, kuma in ka dake shi ba zai zama wai a ce ka yi saɓo ba, tunda ɗanka ne, ai ya halatta ka daki ɗanka wajen ladabi. Amma idan laifin da yaro ya yi maka, ka manta da cewa yaro ne, hankalinku daban, ratar da take tsakanin tunaninka da zaka gane wannan laifin gravitinsa, shi bai kai yadda zai gane wannan ba. Inda ya yi hankali yanzu da yake shekara 10 ko 13 ko 14, idan ya kai shekara 20 zai maka haka? In dai kana da wannan lissafin, to zai sa idan ɗan shekara 10 ya maka laifi, ba za ka dake shi don ranka ya ɓaci ba. Kana iya dukansa don saboda ya gane kuskure ne, gobe kar ya sake yi, amma ba don ka huce fushin da ka yi saboda ya maka laifi ba. Mu kuma galibi muna dukan yaro ne saboda mu huce fushin. Duk wanda ya zo duka don ya huce fushi kuwa, zai daki yaron shekara 10 sama da dukan ɗan shekara 10. Wannan yana faruwa akan iyaye maza da mata, yana faruwa akan miji da matarsa, yana faruwa akan malami da ɗalibi. Yanzu idan yaro ya zo gabana ina koya masa alifun ba'un, sai ɗayan ya iya shi kuma bai iya ba, ko ɗayan yana wasa ɗayan kuma yana yi, sai na zo dukansa. Galibin malamai in sun zo duka, sukan duka ne da ɓacin ran su huce akan ai ya ce kar ya yi surutu kuma ya yi surutu, ai ya ce ya yi karatu kuma ya ga ya yi shiru. Shi kuma yaro ɗabi'arsa dole sai ya sa wasa. To ka samu dabarbarun da zaka hana wasan wanda ba sai ka yi fushi ba. Kana yin fushi in ka zo dukan yaro, gwargwadon da zaka ɗaga hannu idan don ka sa ya gane ya yi kuskure ne, kana ɗan taɓa shi haka ma zai gane ya yi kuskure. Ina fata ana fahimta. Amma idan fushi kai zaka ɗaga sosai, kuma in ka daka zaga ashe bai ji ba tun da bai yi ihu ba, sai ka sake ɗagawa. To wannan ya nuna baka ci wal kazimin al gaiza ba. Amma da yawa daga cikin mu haka muke ai. Shi yasa kake gane ɗabi'un mutum tun daga kan yanda yake ladabtar da wanda yake ƙasa da shi. Shi yasa za ga idan mutum bai da wannan wal kazimin al ghaizan, matarsa za ta yi masa laifin da in a wurin wani ne za a masa irin su 30 bai ma waiwaya ba, amma shi daga an yi irin wannan zai kwaɗa mata mari. Shi ba a wasa a wurinsa da irin wannan. Ina fata kuna fahimta.